الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على حبيب الله الأكبر محمد. إلهي فصل وسلم على من تصلي وتسلم عليه أنت وملائكتك يا ذا الجلال والإكرام. فنسأله الصلاة والسلام صلاة سرمدا، صلاة الذي لا بداية له ولا نهاية له، فيكون على سيد الأولين والآخرين كلها. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على دليل الرحمة والأمانة، أعني أمين المأمون محمد رسول الله. إلهي فصل صلاة كاملة على حبيبك الكامل عزيز الكريم الذي ما خلقت من أقرم عليه، أعني عظيم الذي ولا أحد أعظم عليه حبيبي محمد. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على دليل إخراجنا عن النار إلى الجنة. فصل اللهم على من مسح الجهل علينا ومد العلم علينا. فصل اللهم من أكرمنا الله بسببه محمد. يا إلهنا فصل وسلم على من لا تعذب قلبا أحبه. فصل اللهم على حبيبنا المدثر. يا أرحم الراحمين، فأسألك صلاة وسلاما على حبيبنا محمد عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملكك يا أرحم الراحمين. يا خالق كل شيء، فصل وسلم على سيد كل شيء محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. فابقنا في دائرة أحباب محمد رسول الله، وثبت أقدامنا في اتباع حبيبك ونبيك ورسولك وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ira da amincin Allah ya tabbata ga uban halitta, wanda da shi ne muka fita ga barin wuta muka tsunduma a gidan aljanna, wanda shi ya goge mana dukkan jahilci, ya mana ado da imani da kuma ilimi. Maɗayancin annabin da ba a taɓa cewa ga daidai shi, karimin da ifi gaban wani i masa kishiya, annabin da ba a yi matsara a dukkan girma, maɗayancin da kowa ya san shi ne gwanin duka. Allah ya saka wa ɗan Abdu da mafi alkhairi, ya ba wa annabi fiye da mu abin da muke roƙa, ya yi wa annabi fiye da abin da zato ike kaiwa. Lallai ne inda mai kirari ike faɗa, annabi gwanin kowa ne, gwani ne na kowa. Ba ɗan da Allah ya ƙaga, ana nufin ba ɗan da i zirga-zirga a mahaifa da ya isa ice ba annabi ba ogansa ba ne, ba kuma gwaninsa ba ne. Kai wanda ma bai fita a mahaifa ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gwani nasa ne. Don ko ragon Habil a Ƙabila shi ma ina cin alfarman Muhammadun Rasulullah. Ko sandar Annabi Musa tana cin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko naqatu Salih ita ma tana cin alfarmar Muhammadun Rasulullah. Ko sandar Annabi Yusufu ita ma tana cin alfarmar Muhammadun Rasulullah. Duk wanda ka sani wanda ma bai bi ta mahaifa ba yana cin alfarmar manzon Allah. Lallai gwanin annabawa ne, gwanin manzanni ne, gwanin mala'iku ne, gwanin aljanu ne, gwanin mutane ne, gwanin dabbobi ne, gwanin tsirrai ne, gwanin sandararru ne, kuma gwanin Allah ne Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu annabi daga annabawa da bai ce annabi ne ubangidansa ba. Ai da yawa kake jin uban annabawan ma an je mata sako da maula sai ce a sai dai a nema wajen Muhammadun Rasulullah. Da yawa irin aljarin da suka so neman ceto yawmul qiyamati a gurin Annabi Ibrahim, me yake cewa? Ku jira jika na yana nan yayi kama da ni, amma ya ɗare ni a istiqama, ta kan fi na haske da kwarjini, amma yana yanayi da ni, a hannunsa ceto yake. Mu annabawa muna karɓar ceto ne daga gare shi, sannan mu ba kuma wanda i dace. Shi kuma cetonsa na kulliya ne, yana gamewa da kowa. Kowane annabi aka dakatar, ko Annabi Adamu ta yi Allahumma bi Muhammadi gifirli, Allah kai min gafara dan Annabi Muhammadu.
Ko Annabi Idrisu sai Allahumma sabbit qalami bi qadari Muhammadin. Ko Annabi Nuhu sai Allah tsallakar da ni ruwan nan dan darajar annabin ƙarshen zamani. Sannan aka saukar da waqalar kabu fiha bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim. Sai ganta ita kwale-kwalen wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali wa nada Nuhu ibnahu ya bunayya irkab ma'ana wa la takun min al-kafir. A qala sa'awi ila jabalin ya'sumuni min al-ma. Saboda me? Saboda ya saki alfarma ta Muhammadin Rasulullah. Babu wani annabi kamar Annabi Ibrahim ya ce wuta ta ki ci na ne dan tsatsan da zai fita daga jikina shine salilu Muhammadin Rasulullah. Allah ya ce mata kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haka nan Annabi Musa ina cewa na samu tasirin sandata ne bi ismi Muhammadin Rasulullah. Haka Annabi Sulaimanu ya ce zobe na na mulki na babu abin da yake kansa rubutacce illa la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Gwanin manzanni ne wata gwanintar sai ran da wuya ta yi wuya kowa idakata, kowa ina faɗan laifinsa da baki, ana neman wanda bai taɓa sabon Allah ba. Waye bai taɓa laifi ba sai a ce annabi. Waye kullum daidai sai a ce annabi. Waye shadiran gwamna annabi mala'iku sai a ce annabi. Waye ƙarshen wahayi sai a ce annabi. Waye ƙarshen gudun duk wahayin Jibrilu a ce annabi. Wane ne ƙarshen saukar da aya a ce annabi. Waye gatan duniya a ce annabi. Waye damarar annabawa a ce annabi. Waye sarki a kiyama a ce annabi. Waye akan buraka yau a ce annabi. Waye sitirtacce a ce annabi. Wa Allah yake jira a ce annabi. Waye ba abocin kujera a yau a ce annabi. Waye dalilin taro a ce annabi. Waye zai ba kowa a ce annabi. Wa Allah yake jira a ce annabi. Waye mai fita janna a ce annabi. Waye mai ana laha ba nafsi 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 ba a ce fa zaka maqamul li Muhammadin Rasulillah. Man yamdahu Allah yawm al-qiyama bi imshi bainal anbiya'i wal mursalin fa innaka maghfuru. Waye a kiyama ba ta kansa yake ba, yana rana ta ce sai yadda na yi ragada ba, sai a ce maka manzon Allah ne. Waye Allah ya ki kula kowa sai shi, sai a ce maka annabi ne. Wa ike magana yadda kowa ikurumta, sai a ce annabi ne. Wa yake ɗeba hasan annabawa in sun yanke ƙauna, sai a ce annabi ne. Waye mai ba su in sun rasa, sai a ce annabi ne. Waye zai zauna a kujerar nan ɗaya ta taron kiyama, sai a ce annabi ne. Waye ya zo a haye ba a tafi kafa ba, sai a ce maka annabi ne. Wa Allah ya taro da waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai a ce maka annabi ne. Shine menene? Shine gwanin annabawa, shine gwanin manzanni. Na so mai kirari ce ta ci barkatai irinmu wanda ba kowa ba, gadarmu annabi ne. Ba ma ƙonuwa mutukar da shi, ba ma wulakantuwa mutukar da shi, ba ma rasawa mutukar da shi, ba ma jahiltuwa mutukar da shi, ba ma bunnuwa mutukar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da shi duk mai gada ike kaiwa. Allah ya yi alkawarin ba zai ƙona masoya annabi ba. Ta yawma la yukhzillahu an-nabiyya, sai ce wallazina amanu ma'ahu, mu ne. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, mu ne. Muna faɗin yaquluna rabbana atamim lana nurana, ai ga annabin muna tare da shi. Wani irin annabi ne wannan? Wani manzo ne da Allah ya yi alkawarin wanda idara annabi a rai ba shi ba wuta. Ta yi wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. A cikin duniya a'a, zaman ka a zuciyar mun riƙe ka a baki, ɗabi'a muke so mu irin taka. Mun riƙe ka gam, so muke mu irin halayenka. Muna son ka da kyau, so muke mu bi faɗinka. Muna yayin ka, so muke mu bar abin da baka so. Da kai muke gwalli, so muke mu tsaya akan abin da kake so. Kai kaɗai muke hange, so muke mu ganka kiri-kiri. Kwaɗayinka muke, so muke mu ganka koda a mafarki. Burinka muke, so muke ai mana laƙani da kai koda ba mu zama masu sunanka ba. A kira mu masoyanka ko masu yabanka ko masu binka ko masu begenka ko masu yawan salatinka. Ya zama jiyar da zai aka yi a haɗa alaƙar mu da kai, da kai kaɗai ake wayewa. Gata ne na bishiyu, tun da gata ja alli da'awatikil ashjaru sanidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Tun da kaga ana cewa bishiya ta amsa kiran annabi, a guje ta karto akan jijiyar ta zo wajen manzon Allah bila qadamin, ba da diga digi ba. Dukkan wani mai isa burinsa a haɗa alaƙarsa da annabi, shi ke nan girma ya haɗu. Ya aka yi da wasiƙar da manzon Allah iba Dihiyatul Kalbi, ya ce i kai wa Kaisaru sarkin Rum.
Mamaki da nai kenan, ashe kowa ya san annabi sadiki ne, ashe kowa ya san manzon Allah mai gaskiya ne. Ta faɗin Abu Jahal har gabansa ta inna la nukazzibuka walakin nukazzibu ma ji'ta bihi. Kai dai kanka min yadda mai gaskiya ne, ba ma ƙaryata ka, min yadda sadiki ne kai, ba ma cewa ka zo da abun kunya da kace annabi ne kawai, wannan annabtakan muka ƙaryata, amma tsantsagarjar kanka da kanka min yadda da kai sadiki ne. Wannan kalmar daɗi take min. Fir'aunan annabi ya ce annabi mai gaskiya ne, maƙiyin annabi ya ce annabi mai gaskiya ne, ɗan banzan da yake annabi kuma ice annabi mai gaskiya ne. To yaya kake jin kai za ka yabi manzon Allah? Sai ka ƙara inda kalma fiye da wannan. Dihiyatul Kalbi sahabin Rasulillahi ne, yana cikin kyawawan sabon manzon Allah, saboda kansa har Jibrilu ma ina yin yanayin kama da shi. Lokacin da suka shiga sansanin da aka zauna aka yi sulhun nan na Tabuka, a nan ma'aiki ya bashi wasiƙa. Wannan wasiƙar kar ka tsaya da ita ko ina, sai ka shiga cikin Turawa, cikin Ruhu, ka kai ta wajen Kaisaru sarkinsu. In ka kai, ka ce ni ne na turo ka. Lokacin da ije da wasiƙar, shi hirka wannan Kaisaru ya kirawo maka takardarsa. Dihiyatu yake cewa gashi nan bature fari mai fasafadin fari da kwantaccen gashi irin ya nasu, mai tsananin fari, na bashi takardar ya je ike karanta ta wajen shi Kaisaru sarkin Turawan. Da yake gaya masa? Ina ta min Muhammadin Rasulillahi ila Kaisar malikin Rum. Wannan takarda daga sai na Rasulillahi manzan Allah izuwa sarkin Rum Kaisaru. Wannan kalmar ita bakanta masa rai. Ice ta yaya za mu yi imani da shi bayan ya faɗi sunansa, ya sa title ɗin girmansa, kai ko bai sa maka mai girma mai daraja ba? Ice kai, ban takarda ta, a kira mun uskufu. Shi uskuf shine babban malamin su gaba ɗaya, wanda duk abin da i faɗa suna bi. Ke zo uskuf, karanta wannan takardar. Ya karanta. Me za ka ce akan wannan? Yace gaske shine annabin da muka gani a littattafanmu, lalle shine wasicin Annabi Isa a gare mu, shine kuma wannan addu'a ta Annabi Ibrahim a cikin mu, shine mai sifofin nan kaf. Wannan sunan nasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake cikin littafin. Ni da ganin wannan ya burge. To me umarnin ka? Ce umarni akan kaina, na bi annabi, na yarda da annabi, kuma na shaida shi manzon Allah. Me za ka shawarce ni da shi? Ina shawartar ka, ka bi wannan annabin, fa huwa sadiqu al-masaduqu, shi ne gaskiya ne kuma abin gaskatawa, shi ne makatubun inda na fi kutubina, shi muka gani a rubuce cikin littattafanmu, ka bi shi kur. Lokacin Abu Sufyan yana garin, ya ce ai akwai wani balarabe ya zo, a tura a kirawo shi in tambaye shi. Ice Abu Sufyan zo. Dan Abu Sufyan ya zo. A lokacin Abu Sufyan ba abin da yake ki a duniya irin dan Abdullahi, yana kin karimul kurama'i wa azimul uzama'i, kuma Allah na son girmama manzon Allah, kuma ina girmama shi. Abin da ya tambaye shi, wane ne Muhammad sallallahu a cikin ku? Yace wani matashin saurayi ne. Yace yaya darajarsa? Yace duk cikin Makka duk wanda ya tashi ba wanda ya kai shi a daraja. Yace fa huwa nabiyyun haqqun, wannan annabi ne na gaske. Sai Abu Sufyan ya ɓata ransa, ya ɓata ransa. Aha, yace to tunda ike ya kun taba jin yayi batun ƙarya? Ce sam, ko da wasa ba a taba jin yayi ƙarya ba. Kaisaru ice gaske wannan annabi ne ko na gaske da ake nema. Ice to a cikin waɗanda suke bunku akwai wanda ibishi kuma idawo? Ice in an shiga gurinsa ba a dawa. Yace lallai wannan annabin gaske ne. Sannan ya ce suwaye suka fi fifinsa, talakawanku ko mai dukiyoyinku? Ya ce masu tsummo kare a cikin sun fi finsa. Ya ce lallai annabi ne na gaske. Ya tambaye shi to shin kuna yaƙi da shi? In an yaƙi wa ike galaba? Ice yaƙinmu da shi wasakin guga ne, yau mi galaba gobe ya galaba. Sai ƙasar ya miƙe ta wallahi fa huwa nabiyyun haq, wannan annabi ne na gaske. Abu Sufyan sai hankalinsa ya miƙe, ita ya ina gaya maka kushe. Yace ko na kushe sai mulkin sa ya zo wannan inda nake a tsaye sai ya turmushe gurin. Ina da shi tulkalfi yace gani.
Sai ya rubuta masa ya ce ka je ka ce ina gaida annabinka, na yadda da shi manzon Allah ne, kuma Allah ne ya aiko shi, amma ya mun uzuri, ina tsoron mulki na ba zan iya bin sa ba saboda wannan mulkin nawa. Kaisar ya yadda da annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Kai kuma ina kake? Ga mai gaskiya, ga hanyar Allah, ga gwadaban Allah, ga turban tsira, ga annabin da yake fidda mutane daga bala'i, ga dandamalin shirya, ga farfajiyar hutu, ga santar Ubangiji, ga mabuɗin rahama, ga aljihun kudura, ga kuma kwazari na Ubangiji, banki ne na kudura. Baka zo gurinsa ka ce a ne ka nema ka rasa ba, baka faɗe shi ka juya ba lada ba, baka kwankwasa da shi an ki buɗe masa maka ba, baka yi kwalliya da shi ka dauɗintu ba, baka faɗe shi Allah ya ki kula ka ba, baka yi yayinsa Allah ya azabtar da kai ba. Ta duk inda ka kama manzon Allah tsira ne. Duk abin da kai wa manzon Allah sai Allah ya ma ninkin ba ninki. Kana ji kafiri ba, kafiri kafiri yake shaidar annabi na gaske ne. Mutanen gari gaba ɗaya suka cewar ai uskufu babban malamin su ya bi manzon Allah, ya saba duk ranar Lahadi zai fito a yi taro, in an zo an yi taron ya biya musu karatu, ya yi meye ya yi meye ya koma. Sai suka ga wannan Lahadi ta zo bai fito ba, sai suka fara munafunci, ai ko mun ji ya bi balaraban annabin nan, to wallahi sai dai ko mu ko shi. Wata Lahadin bai fito ba, sai suka ce masa ko ya fito ko mu shigo mu kashe shi. Sai ce a turo masa wannan balaraban dan aiken, sai aka turo masa Dihiyatul Kalbi. Dihiyatu yana zuwa in rubuta zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina gaishe ka ya Rasulullah, na shaida kai annabin Allah ne, kuma ni na yadda babu sarki sai Allah, wa annaka rasulullah. Sarkin mu ya san da haka, tsoron mulkinsa ya hana shi ibika, ni kuma kwaɗayin raina ba zai sa in ƙi bi ka ba. Zan bi ka, amma na san ba zan gaske ka ba, za a kashe ni, ba za su bani da rai ba, amma ina shaida maka na so ka, nai iman da kai kuma na bi ka, ko da jikina bai same ka ba, ka shi ka ƙirga da ni a cikin mabiyanka da imani. Sai ibawa Dihiyatul Kalbi ce wannan ka kai wa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kai ko shi kuma mutane suna waje ana ta jira ya fito ko a afka, sai kawai ya ce to shikenan ka karɓa, eh to maza ka tafi, ba zan fito ba sai na ji labarin ka tafi, in na ji labarin ka tafi ni kuma sai in fito. As-sadiqul masduq. Jama'a mun samu garabasa, in islimis muka samu manzon Allah, ba yaki, ba duka, ba zalunci, ba habaici, ba wulakanci. Iyayenmu ƙaunar mu suke in sun ji muna son manzon Allah, abokanmu ƙara yadda da mu suke in sun ji muna yayin Rasulullah, sarakunan garinmu yadda da mu suke in an ce mu na annabi ne, ƙawayenmu, budurwanmu, ƴan matanmu san mu suke in an ce mu na annabi ne, zaurawanmu da matanmu na gida san mu ake in an ji an ce mu na annabi ne, mutan unguwarmu san mu ake in an ce sun ce mu ce mu na annabi ne. Muna faɗar annabin nan ko wajen mutane sun ce sallallahu alaihi wa sallam. Mu mu faɗa mu ji daɗi, mai ji kuma ya ji daɗi. Mu mu faɗa mu samu lada, mai ji ma ya samu lada. Mu mu faɗa mu ɗaukaka, mai ji ma ya ɗaukaka. Mu mu faɗa Allah yi murna, su ma su ji kuma su yi murna, Allah yi murna. Mu mu faɗa mala'iku su taya mu da salati ga manzon Allah. Sannan mu faɗa dukkan wani abu da yake nan na halitta ina murna da ta kad alima kullun salatahu wa tasbihahu. Komai da ka sani Allah yana sanin irin tasbihin da yake yi ga Allah da kuma salatin da yake wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna faɗa muna nanatawa, Allah kuma na amsa mana ga kullun yub'asu ala ma mata alaihi. Kowa za a tashe shi ne akan san abin da ya mutu akai. In kai mai son duniya ne, da duniyar ka za ka tashi. In kai mai son mulki ne, da mulkin ka za ka tashi. In kai mai son siyasa ne, da siyasar ka za ka tashi. In kai mai son ko menene ne, to mu kai muka zaɓa. Damman wa lahaman ruhan wa jisman wa aqla. Kanmu da jikinmu, wadatanmu da zuciyarmu, hankalinmu da lokacinmu, kai ɗai muka zaɓa. Kai ko muke so mu tashi da kai, da kai ɗin muke so Allah ya tashe mu. Kaji inda uskufu yayi da Dihiyatul Kalbi, kai maza ka taɓa takardar nan, maza ka sadar da ita, in ka kai gaci na tabbatar ka tsira, ni kuma zan fito. Sai da uskufu ya kai, sannan a sai da Dihiyatul Kalbi ya kai, sannan uskufu ya fito. Mutane sun haɗu sun ce kai muke jira.
Ka zo ka ba mu karatu kamar inda aka saba a ɗabi'a. Sai ya murmushi ce to fa'alu, ku sani na ga gaskiya ga annabin nan da nake gaya muku ya zo, amma walamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fa la'natullahi 'alal kafirin. Amma Allah yayin da abin da suka sani ya zo musu, sun san annabin nan kirikiri shine annabin, kafaru bihi, za su ga kafirce da shi, fa la'natullahi 'alal kafirin, tsinuwar Allah ta tabbata ga wanda ya san kai ne kuma kafirce maka.
Amin. Amin.
Me kake so gaya mana? Sai riƙa lissafa musu, mun ga annabin mai siffa kaza, ba shi ba ne annabin Hijaz, mun ji shine mai suna kaza, ba shi ba ne annabin Hijaz, mun ji shine mai kama kaza, ba shi ba ne annabin Hijaz, mun ji za a yi masa kaza, ba shi ba ne annabin Hijaz, mun ji zai samu kaza, ba shi ba ne annabin Hijaz. Har magana tsaga farin wata yayi, ice a cikin mun nan kaf wane ne bai ji irin wannan tsaga watan ba? Dan aiken da ya aiko shine siffar da Allah ya bayyana mana a cikin littafin mutuwa, dan aikensa zai zo mai siffa kaza, siffa kaza, siffa kaza. Dan ƙaunar ku da Allah da Annabi, dan ƙaunar ku da Isa da Musa alaihi ma ma annabi na salatu wassalam, ba shine dan aiken da muka gani ba mai siffa kaza? Suka sharu. Ita to ta ya zan ga gaskiya in rufe wannan da mu yake? Ta ya zan ga gaskiya in rufe? Ta ya zan tsinkayen manzon Allah in shiru? Ta ya zan gane annabi in bari? Ta ya zan ga manzon Allah in kibi? Ta ya zan ji manzon Allah in yi shiru? Ta ya ina da abin da zan faɗa akan manzon Allah in shiru? In ban faɗe ka ba, wa zan faɗa? Na ga wanda ya kage ni kai yake faɗi, sarkin da ini kai yake koɗawa, gwanin da ya kage ni a kanka yake tabujiri, ya ce kuma ba ruwansa da kowa sai wanda ibi ka. Haka ne ce eh uskufu ya ce haka ne zai ce, ya ce to ku sani, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Suka tar ka bar wannan addinin, kai mai girma ne a gare mu. Ya ce musu ai in bar wannan addinin shine kaskantuwa gare ni, wanda in bi wannan addinin in zama makaskanci gare ku, na zo mai girma wajen Ubangiji. Haka aka kama shi, aka ɗan ɗaure shi da duka da komai. An ce tun yana durƙusawa ina miƙewa, sai da aka yi laga-laga da shi, sai da zama baya numfashi, ake neman ya bar wannan addinin a bar shi saboda iliminsa akan addininsu. Ya ce ai kuna wahalar da kanku, na zaɓi mutuwar saboda wannan annabin, ka zaɓi wanda baka sani ba akan wanda ka sani. Yace a'a, ai wannan annabin shine sananne gare ni fiye da wanda kuke tsammanin na sani. Wannan ban gan shi ba, Allah ke bani labarinsa. Haka suka yanka shi yankan rago, jininsa na kwarara. Ina ne muku wasici da manzon Allah, in ne muku wasici da annabin nan na Hijaz, kar ku bar shi za mu hallaka. Har ransa ya fita bari, sai kuma yayi shiru. Sannan mu ga al'ummar Rasulullah, me ya kamace mu da mu da ƴaƴanmu da abokanmu da ƙannanmu da malamanmu da dukkaninmu, me ya kamata mu yi wa zuciyarmu wasici da shi? Shi ne ƙaunar Muhammadin Rasulullah. Duk wannan faɗe-faɗen gabar aƙidar mu tsayar, mu runguma kanmu don Muhammadin Rasulullah. Duk abin da Allah ya ce no, mu tsaya tabba mai dan mai gidanmu ya ce karmi. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Mu tsaya akan riko da sunnar Manzon Allah. Annabi ba a zama da Rasulullah sai an riƙe sunnarsa da ƙarfi. Ta'i man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil janna. San manzon Allah alamarsa tamassuki, riko da sunnar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhu. Wanda i kama da aikin mutane tana tashi a cikin su ne. Ta yaya ba za ka ɗanyatar da harshen ka ba kan salati ga Muhammadin Rasulullah? Ta yaya ba za ka fito cikin jama'a ba ka tafarkar da wanda i kwanta, ka tunatar da wanda i manta, ka gaya wa wanda ma bai sani ba cewa annabi ne gaban kowa? Me na ka na aibu a ciki? Me na ka na aibu a ciki? Duk annabin da aka ce Allah ne man maulidi ya gama da kai. Taro na ga Allah ne saboda shi. Sai inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka tambayi kan mu tambayar mahaukaci, me ribar Allah in yi wa annabi salati? Sai tambayar mahaukaci. Annabi dai ba adada zai ba Allah ba. Annabi bai kai girman Allah ba. Annabi bawan Allah ne, madaukakin bawa.
Daga Allah ne sai shi, kuma duk wanda ba Allah ba ya fi shi. Amma me ribar Allah in yi masa salati? Idan da dama ka bani da kamar sa, kawai bani da kamar sa. Duk abin da Allah ya kaga bai kai annabi ba. Ya fi aljanna, ya fi wuta, ya fi mala'ika, ya fi rauhani, ya fi duk wanda ba Allah ba. Ba ruwan Allah da kai ta duk gurbin bi. A imani Allah ba ruwan da kai sai da annabi, a musulunci ba ruwan da kai sai da annabi, a ibada ba ruwan da kai sai da annabi, a soyayya baya ƙaunar ka sai ka so annabi, abin Allah baya ƙaunar biyayya ka sai ka so annabi, a wajen yadda ya yadda da kai da annabi ya yadda, wajen aminci aminin sa ɗaya ne Muhammadin Rasulullah, wajen rahama shi kaɗai ne indarar rahamar Ubangiji, wajen jakadanci shi kaɗai ne na gaske. To kowa ina karɓa, wa kulluhum min rasulillahi multabisu. Kowa a wajen manzon Allah yake dosa, wajen jagoranci shi kaɗai ne lauyan Allah. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kowa ya jugum yana ya rasa mai amsa, sai da fa kai wa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sannan kowa yake i har mu ma ta ci barakatan, mu ma yan tawaɗe din, yan ta'addan mu din, da koma dai ba koma a rubuta ce da mu ne. Ta maka idza shufi al-mahbubu jazal mubaharatu. In dai annabi ne bai ceto, to irin mu ma ta ci barkatai, ta ci barkatai, billahi lazi sai mun sha. Amma in ba annabi ba ne bai ceto, wallahi tallahi hazikin mabi Allah ma wallahi sai ya azabtu.
Haka yake dan faɗi.
Da za ka je an komo irin mu din ma yan ta ci barkatai, i dalili ne mu yan ta ci barkatai wanda ba bakin komai ba, ba a bakin a ɗaukar gara ma mu kawai yan kiɗan shattu ne, ba mu kai mu ɗauka ba. Amma dai ma ta muna tafa hannu muna gaya kuye gaya kuyen aure, mu raka sai da Fatima ta Zahara gidan aljanna, mu ɗauka a nan ɗin. To idan aka ce ba dan annabi da me za ka shiga?
Babu, babu dan faɗi.
Da me za ka shiga?
Babu.
Ba zai kula ka, ba ya kawo ka, me kai wa Allah ya sunanka?
Allah saka.
Amma da shi shanawa muke gaban Ubangiji, har jayayya muke. Ina annabi na ne kai bayi na muna mu ma annabin mu ne ya Ubangiji. Masoyi na ne mu ce o ba haka masoyin mu ne. Na fi ƙaunar sa fiye da kowa, mu ce mun fi son sa mu ma fiye da kowa. A'a, daga ni ba sai shi, muka ce ba wanda yake so daga kai sai mu, ummatahu ummatahu ummatahu. Allah ya ce gaskiya ku ne, ni na bashi Qur'ani shi ya saka mu a ciki, ni na rantsa da shi, shi ya ce mu ne na gaban goshi. Haka annabi ya ce duba liman amana bi, duba liman duba sadi, duba liman ra'ani wa amana bi, duba saba amarra liman lam yarani wa amana bi. Mu ne yan gaban goshinsa. Ita kai shi ba ka ga shi nan fa bai taɓa min laifi ba, mu kuma saboda shi in ma mun yi shafe ba da kake.
Allah saka dan
Ba shafe ba ki ake da manzon Allah ba ta yi man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Alfarmar waye? Alfarmar annabin da bashi da tsara, karimi uban halitta, ko ga Allah baka da na biyu, hazikin annabi ko a cikin mu ba mai maka bara, kai kadai ne ka ki karɓar kishiya dan abdu. Ɗaya kake tal a sama kafi kowa, a ƙasa kafi kowa, hajijiyar ba halitta ne kowa igajiya faɗi a barka a tsaye. Haka aka ji ka, haka aka ganka, ranar gani kuma da kowa yake tagumi, ranar da na sani sai ran kiyama. Sai kaga irin alfarma manzon Allah ka ce nai da na sanin da na san haka kake, da mun ƙara ma ƙauna. Allah ya saka muku da khairan. Na ji lokacin sallah yayi, kada mu zama cikin masu shafa sallah.
Ba ma cikin su dan faɗi.
Ko muna ciki masu yi wa Shehu Ibrahim ƙarya, bawan Allah, waliyin Allah, a ringa kin sallah a neman ƙarya. To Shehu Ibrahim sallah yake cikakke, baya neman ƴar kowa ya ɓata ta, baya kuma cewa kowa Allah ne. Ba ɗariƙe ne na gaske, ya yi wurdinsa na safe da na yamma da wazifarsa da zikirin juma'a. Gashi masoyin manzon Allah bai cika zaka ji tabar Rasulullahi. Shi ko duk mai hankali baya shafa sallah. In ka ga mutum ya shafa sallah ba dan ɗariƙa ba ne, kafiri ne, musuluncin ma baya ciki. To ai ya da ayar Ubangiji ta iwa aqimus salata kace a shafe wa ƙareta, wa ƙareta, ka kafirta.
Haka yake dan
Ka kafirta. Dan ɗariƙa na gaske yana tamassuki ne da sunnar Muhammadu Rasulullah, saboda ɗariƙa nan ta annabi ce. Dan wa aka ba mu istighfari? Ko amsan ma dan wa aka ba mu istighfari? Dan shi aka ce mana fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Daga istighfari na waye? Na Muhammadu Rasulullah ne. Dan wa aka ba mu salati? Dadda ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu. Dan wa aka ba mu hayrara? Shaka da fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun.
Da haka ɗariƙa ta waye? Ta Muhammadun Rasulullahi ne. Wanda ya aiko da ita jikansa ne Shehu Ahmad Tijjani. Shi ko su gausul waqtar radiyallahu ta'ala anhu tallan alkhairi suke, suna koya mana san annabi. Sai ga makiyinsu yana zuwa yana shafa sallah ya ce ai Shehu ya tsaya ma, ƙarya ki wa Shehu. Shehu ta ƙi kai sallah. Sai ga zindiki dan wuta ana ziga shi dan hakika sai ce ma ai ni Allah ne, shege cikin sakatu bakin sa fal da fara kafa falfaso yana wa Shehu Ibrahim ƙarya. Gobe kiyama za mu ga kai da gausu yadda za ku kwashi. Ba tsai da sallar mu, mu riƙe ɗariƙar mu, hanyar Allah da annabi ce. Ni ba wani ɓoye ɓoye, inda ban ɓoye ƙaunar annabi na ba, ba zan ɓoye ma ba. Hakika fa ƙarya ce, wallahi tallahi ƙarya ce. To ina ma ya kawo ta? Ƙarya ake masa, kuma Allah ya isar masa, an cuci Shehu mu. Sai mutum ya tazina ya ce ɗabi'a Shehu ne, ka taɓa Shehu ya cuci irin mutane ne?
Babu.
In kana son ta aure ta mana, sai ne a ciki. Bayan Allah ya ce ba wani Allah, sai ka ce kai Allah ne. Mun duk wata ɗauka na fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Da wani Allah bayan Allah da duniya ba da tashi ba. Sai kai da na san ka matsiyaci mai kashin kwata ka ce man kai Allah ne. Baya yi ne? Ba talaka ba ne? Ba mutuwa ya ba? To na menene za mu da zindindin ana kushe lamarin Allah mun yi shiru? Wanda bai ji kunya ya karyata Allah ba, kai kake jin kunya ka karyata shi.
Ba za mu ji
Ko ba gaskiya ba ne? Ya ji kunyar ya karyata addinin annabi ne? Ko suna jin kunya? Kai kake jin kunya ka karyata shi, ko dan uban waye shi? Me zai maka?
Ba abin da zai yi dan Fadima.
Ko ma zai iya yi din?
Ba zai iya ba wallahi.
Mu riƙe manzon Allah masu ya Rasulullah.
Wallahi ba zai iya.
Mu haɗa kanmu dan Allah, mu so junanmu dan Rasulullah, mu daina jawo shehunan nan zagi. Wallahi bayan Allah ne, Allah zai mana azaba saboda su. Allah ya saka muku da khairan. Na ga lokacin sallah yayi ko? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya saka muku da khairan. Wanda suka hada maulidin da mu gaba ɗaya, Allah haɗa mu da Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'assalam.